Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu kan ce ya fi sarkin kanshi. Wannan karin magana yana da matuƙar muhimmanci idan aka duba tasirin shi da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Malamai a matakai daban-daban sun yi kira ga 'yan Najeriya kan kaucewa zanga-zanga. Dimokuraɗiyya ɗancin ɗan adam. Da siyasa ce ake ba wa al'umma daman zaɓen dukkan shugaban da suke so, sai dai akwai buƙatar cewa matasa su kaucewa siyasan cika aljihu, wato su zamo masu siyasa domin kishin ƙasa. Da kishin ƙasa ne al'umma ke gudanar da aiki su kwashe tsawon shekaru suna aiki har su kai matakin ritaya, kamar yadda Controller Muhammad Umar ya yi. Soja birgiman hankaka, soja marmari daga nesa. Wannan ne ya sanya sojoji ke karɓan horo daban-daban domin samun gogewa da iya aiki. Wannan ne ya sanya masu kwas na 46 suka gudanar da nasu horon, sannan bayan kammalawa kuma aka shirya musu gagarumar liyafa. Waɗannan na ɗaya daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin Gani Ya Kori Ji na wannan sati, wanda ni Mardiya Umar zan jagoranci gabatar muku da shirin. Za mu fara shirin ne da wani muhimmin batu, wato na zanga-zanga wanda ya karaɗe yanar gizo, wato kafafen sadarwa na zamani, inda waɗanda suke son a gudanar da wannan zanga-zangan suke ta ba da hujjojinsu da ya sa ya kamata su yi wannan zanga-zanga. Sai dai a ɗayan ɓangaren kuma shugabanni da malaman addini da sarakuna suna ta kira ga matasa akan su guji wannan zanga-zanga, domin kuwa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Wakilinmu Ahmad Umar Kudan ya haɗa muna wannan rahoto.
Shi fa zaman lafiya bai yiwuwa sai akwai lafiya. Idan ku ba lafiya sai a gaba komai sai gari da kanwa.
A taimaka wa talaka ba sai da zanga-zanga ba, kar da biri ya san baka, an daina rayuwa da ka.
Magana ta zanga-zanga gyaran ƙasar mu ne akan gaba.
A 'yan kwanakin nan, batun da ya mamaye shafukan sada zumunta na zamani shine batun zanga-zanga wanda wasu matasa ke shirin gudanarwa a farkon watan gobe. Tun lokacin da aka fara kitsa wannan zanga-zanga, gwamnati, shugabannin addini, sarakuna da kuma sauran masu ruwa da tsaki ke ci gaba da taruka da kuma tuntuɓa domin faɗakar da matasa da sauran al'ummar Najeriya illar da ke tattare da gudanar da zanga-zanga, domin gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Mustapha Tahir ya kasance ɗan kasuwa ne daga ƙasar Sudan, ya ce akwai buƙatar al'ummar Najeriya su yi karatun ta natsu domin kaucewa shiga tashin hankali kamar yadda ƙasar Sudan ke ciki a halin yanzu.
Kuma a ƙarshe ina zanga-zanga ta kai su? Kamar irin wani yanayi suke ciki kamar ƙasar Sudan yau. Da wannan hanyar har aka kai maganar yaƙi, aka yaƙi har aka rushe ƙasa duka gaba ɗaya. A yau babu kashi biyu cikin al'ummar Sudan duka sun gudu, sun yi hijira, sun bar ƙasar. Wasu suna cikin ƙasar ma sun shiga wani daji. Kowa yana cikin yanayi ba aminci, ba tsaro, ba abincin. Biredi ma wanda aka yi zanga-zanga saboda shi, a yau farashin shi daga 2 pound ya kai £250, ya linka fiye sau 100.
Gwamnatin tarayya a nata ɓangaren ta buƙaci al'ummar Najeriya da su ƙara haƙuri, domin kuwa tana ɗaukar matakai da za su kawo sauƙi ga jama'a, a don haka akwai buƙatar a nisanci dukkan nau'in zanga-zanga.
Waɗanda suke shirin wannan zanga-zanga, wato matasa, shugaban ƙasa ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa, duk wani buƙatar su, in Allah da ana dubawa, ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban ƙasa yana nan, duk abin da suke cewa yana nan yana kallo, kuma in Allah da duk buƙatunsu in Allah da za a biya insha Allah.
Shugaban ƙasan Najeriya ya ce to ga inda muka dosa, su yi haƙuri a zo a tattauna, to za mu gani. Ina ganin za a samu mafita, amma sai da haƙuri. Wa'annan mutanen namu ne, ba yau aka fara irin wannan abubuwan ba, kuma ina gani maganan da za a yi, tattaunawan nan da za a yi shine babba.
Su ma malaman addini sun bi sahu wajen kira ga al'ummar Najeriya Su ci gaba da haƙuri, domin kuwa sun gabatar da kukansu ga shugaban ƙasa.
Don haka a yi haƙuri, nan gaba kaɗan za a ga canje-canje cikin wannan shawari da muka kawo, cikin wannan ƙorafe-ƙorafe da muka kawo. Shi mai sauraro ne, shi kuma ya san Allah ne ya kawo shi wannan shugabanci, zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa an samu gyara, an samu zaman lafiya a Najeriya. Daga ƙarshe muna kira ga al'umma su yi haƙuri, su yi ta addu'a. Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Kada mu yi abin da za mu rusa ƙasarmu da kanmu, mu yi abin da Najeriya za ta zauna lafiya, kuma sannan al'umma su zauna lafiya. Muna addu'a Allah ya ka sanya albarka cikin wannan ƙasa namu, ka sanya shawarwarin da muka kawo ya zamanto mai amfani ne, kuma za a yi amfani da shi don a samu zaman lafiya a Najeriya.
Kuma alhamdulillah an zo an isar masa da sako, kuma ya saurara, kuma ya ce insha Allah ya san halin da ake ciki. Kuma Jos shekara ɗaya ne yanzu ya fara, ya zo ya samu abubuwa, akwai cancancan da ya kamata ya gyara. Dole gyara ba zai zo da wuri ba, dole sai da hankali. Yana ƙara cewa dai insha Allah wayannan abubuwa da suke faruwa cikin ƙasa, in Allah ya yarda ba shi lokaci, Allah zai kawo gyara kuma za a samu ci gaba. Kuma muna masa addu'a Allah ya ba shi ikon isar da shugabancinsa. Kuma muna kira ga al'umma, duk wannan abubuwa addu'a, a koma ƙofar Allah, a koma ƙofar Allah, a roki Allah ya kawo sauƙi. Su kuma shugabanni Allah ya sanya ya musu zuciyarsu don su san yadda za su yi mulkin. To Allah ya taimake mu.
Illar zanga-zanga da kuma buƙatar zaman lafiya don ci gaban ƙasa.
Magana ta zanga-zanga gyaran ƙasar mu ne akan gaba.
To muna ma al'ummar Najeriya fatan alkhairi, fatan Allah Ubangiji ya sanya mana hannu a cikin wannan al'amari. Najeriya ƙasarmu, abin alfaharinmu. Wannan ne ya sanya tsofaffin 'yan siyasa na NPN da na PRP a garin Guram suka yi kira ga matasa kan cewa su tabbatar sun koyi siyasan kishin ƙasa, domin hakan shine mafi alkhairi a kowane mataki. Wakilinmu Ahmad Muhammad ya haɗa muna wannan rahoto.
Siyasar farko a Najeriya siyasa ce ta kishin ƙasa da kuma buƙatun yadda za a gina ƙasa wanda shugabannin wancan lokacin suka sanya a gaba. A bisa wannan ƙuduri ya sanya wasu suka rasa rayukansu. Daga bisani ƙudurin ya canza akan 'yancin wayar da kan talaka akan muhimmancin siyasa.
Allah sarki ahadin, ya Allah sarki samadin jalla gwani ba wani ba. Kai mana komai ahadin na arziki bisa nasara tun ba mu tantance ba. Da kurciya da abuya suna faɗa kan hanya, mu ba mu san babba ba. Wani da tuwo, wani da miya, mu ba mu san babba ba.
Wasu daga cikin 'yan gwagwarmayar siyasa a garin Gwaram sun bayyana muhimmancin yin siyasa don kishin ƙasa.
Bambancin su sai rai da ƙin juna, da kuma yanzu kaga ai Tafawa Balewa har ya haɗa mulkinsa, gida ɗaya ne da shi a Bauchi, gida ɗaya ne dal iya nan a kan hanya wannan hanyar ta biya. Kuma gidansa ma na gado har ya zo ya tafi lahira bai gyara gidansa ba, wallahi na gado ta ba har kwanan gobe.
Bambancin ta da siyasar yanzu, mu da siyasa ko da kamfen za mu tafi na siyasar da, kuɗinmu muke kamawa, ba mu damu da shi shugaba ko wani shugaban jam'iyya ko kuma ɗan takara ya ebi kuɗi ya ba mu akan mu je kamfen ba. Mota mu muke biyan motar mu da kanmu, mu tafi da motocinmu da kuɗaɗen abincinmu. Mai sile mai sile biyu shi za mu taru, wanda bayi da ƙarfi shine wanda za mu wani ya tallafa wa wani.
Duk za mu je siyasa muna tafiya ne da shugabanmu baya son faɗa ba kuma ya son tashin hankali. Kuma duk wanda ya zage shi ice karkara maman ka ce ya san inda nake so ya zagen tsarin malami na Kano kenan. Dan kana ra'ayinsa aka zo aka zage shi a gaban ka, to kar kai faɗa shi a san ransa. Ka ce ai ka san inda yake, je ka zage shi, kai kuma kar ka zagi shugaban wani. Amma shi ya yarda da shagube. Shi malamin Kano ya yarda da shagube. Maimakon ka kira mutum ka ɓata shi, yanda kake da masoya shi ma ina da masoya, shi bai yarda da wannan ba. Saboda haka a yi shagube wanda in an yi ka san da shi, ka san da mai hankali duk ya san da wanda yake.
Hakan yasa suka buƙaci matasan 'yan siyasa a faɗin ƙasar nan da su kasance masu koyi da magabata don ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Shugaban jam'iyya shi ne gaban ɗan takara. Yanzu kuwa shugabancin na yanzu, shi shugaban jam'iyya ma na yanzu shi ba komai ba ne. Ba abin da ya iya yi yanzu.
Da kuwa mu za mu tsaye da ɗan takara, kuma za mu ci da shi, mu ba shi abinci, mu ba shi komai. In ya kuma ya koya hau mulki, muna gaba da shi. Ba shi da ikon zai wani abu ba tare da shugaban jam'iyya shi na ba. Yanzu kuwa ba, yanzu shugaban jam'iyya ma mai ne ba kowa ba ne yanzu. Ba abin da shi na.
Mu adawar mu tarha ce, domin a lokacin da muka yi Sule Lamiɗo ɗin nan sun tsaya da shi da Bello Maitama, kuma Allah ya ba Bello Maitama sa'a muka samu ya kada Sule Lamiɗo. Da ya kada Sule Lamiɗo, kwana ɗaya na biyu Sule Lamiɗo ya tako tinkin tinkin ya taho daga garinsu Bamena. Ya zo ya mana congratulation, muka yi ta raha, muka yi ta komai, aka ci abinci, aka yi komai, muka raka shi, muna dariya, yana dariya, yana cewa ai duk ɗaya ne, ai ba wani abu. Yanzu kuma ba haka ba ne.
Ba mu ba mulkin muke nema, in mulkin muke nema duk ta inda za mu hau shi mun sani. Yace ba shugabancin muke nema ba, a'a, so muke na baya ya ji daɗi kuma ɗan ƙasa ya ci arzikin ƙasarsa.
Tsoffin 'yan siyasar sun tabbatar da cewa komawa kan tsari na magabata na adalci, biyayya da kishin ƙasa shine mafita. Ahmad Muhammad a cikin shirin Gani Ya Kori Ji.
Masu kallo, kafin shirin namu na Gani Ya Kori Ji ya ci gaba, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Barkamu da dawowa cikin shirin Gani Ya Kori Ji wanda yake zo muku kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa. 'Yan uwa da abokanan arziki ne daga sassa daban-daban suka zo domin taya murna ga kwantarola na hukumar kwastam ta jihar Katsina, wanda ya kwashe kimanin shekaru 35 yana gudanar da aiki har ya kai matakin yin ritaya. Wakilinmu Awal Halliru ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kamar jiya, Kwantrola Muhammad Umar, wanda ya kammala karatunsa a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria kuma ya koma hukumar kwastam ta Najeriya a shekara ta 1989 a matsayin mataimakin superintendent kwastam, a yau ya shiga layin masu ritaya ta manyan 'yan ƙasa. Kuma yana da gogewa a fanni daban-daban na aikin kwastam, ya yi aiki a sassa daban-daban da kuma wurare da dama, ya kuma riƙe mukamai a tsawon aikinsa wanda a yau ya zama tarihi.
Yayin da aka bayyana jinjina da yabo ga babban jami'in hukumar ta kwastam da ya aje aiki daga jami'an hukumar ta kwastam da abokai da kuma shugabannin hukumomin tsaro a jihar, duka sun bayyana shi a matsayin ma'ajiya ta ilimi ta hukumar kwastam da kuma kasancewa mutum mai tawali'u.
So na zo Katsina yau a madadin Mai Martaba Sarkin Bauchi da jama'ar masarautar Bauchi gaba ɗaya da ta ɗan uwana, amininmu, ɗanmu murnan gama aiki a custom da ya yi na shekara 35, wanda yau ake taya shi murna a inda ya gama aikin sha Katsina. Saboda haka na zo a madadin duka jama'an masarautar ƙasar Bauchi domin taya wannan ɗana murna.
Mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai hazaƙa, mutum ne wanda ya san abin da yake. Kuma har ga Allah muna masa murna domin mun samu kanmu a Katsina cikin wani yanayi. Duba da yanayin da Allah ya kawo shi, gaskiya Katsina State yanzu alhamdulillah. Duba da kyakkyawar alaƙa da yake da ita da mutane da al'umma, ta iya ƙoƙarin da ya yi domin samun zaman lafiya between al'umma da ainihin hukumar custom. Don kafin zuwan shi Katsina ta ɗauki zahi. Amma duba da zuwan shi, cikin ikon Allah da gudunmuwar shi an samu sauƙi, kuma alhamdulillah muna mashi fatan alheri a inda zai je, kuma muna mashi fatan alheri a sabuwar rayuwar da zai samu kanshi.
Ga 'yan uwa, wannan biki farkon sabon babi ne na rayuwa.
Allah ya sa mishi albarka, Allah ya albarkaci abin da zai taɓa nan gaba. Allah kuma ya sa dogon rayuwa, rayuwan shi wanda zai daɗe yana amfana rayuwa.
Ba abin da zan ce sai dai in yi godiya ma Allah. Shekara 35, most of the time he's away from home. Most of the time he's away from home. He's been a caring father. Duk da baya nan, he keeps being connected to the family. Babu wani abin da za mu nema mu rasa.
To na ji daɗi sosai. Ya shiga lafiya kuma ya bari lafiya.
Mai bikin, Controller Muhammad Umar mai ritaya, godiya yi ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ni'imar da ya masa a rayuwarsa da kuma goyon baya da ya samu daga babban kwantrolan hukumar ta kwastam Bashir Adeniyi tare da hukumar gudanarwarsa. Kwantrola Muhammad Umar ya kuma yi godiya ga abokai da kuma 'yan uwa bisa goyon baya da haɗin kai da ya samu.
Cikin ƙarshen kwanaki na a custom, na gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo ni wannan lokaci. Na fara kuma na gama lafiya. Kuma ina fatan na baya ma Allah ya sa su gama lafiya kamar yadda na gama lafiya. Ina godiya ma gwamnan jihar Katsina da sarakuna da media. Media, in fact, they back me up. Su suka bani goyon baya, suke muke tafiya da su from one border zuwa another border, day and night. So without them, in ba tare da su ba, abin da na samu na ci gaba ba zai samu ba, zan samu ba. Allah ya huce mana gaba, Allah ya haɗa mu, Allah ya ba ƙasar mu zama lafiya.
Controller Muhammad Umar ya kuma halarci kwasa-kwasai na horo da dama a ciki da wajen ƙasar nan, duk da cewa ya kuma samu lambobin yabo da dama game da sarautun gargajiya.
Hausawa kan ce bayan wuya sai daɗi. Wannan abun haka yake, domin kuwa mahalarta kwas 46 a kwalejin horar da sojoji da ke Jaji, waɗanda suka kwashe kimanin watanni 10 suna samun horo, inda suka kammala aka haɗa musu gagarumin liyafa. Wakilinmu Haruna Muhammad ya haɗa muna wannan rahoto.
Soja birgiman hankaka, soja marmari daga nesa, wannan kaɗan daga cikin kirarin soja kenan wanda ke aiki tuƙuru wajen kare ƙasa Najeriya tare da tabbatar da tsaro. Wannan ya sanya sojoji ke buƙatar samun horo domin samun sabbin dabaru, hikima da kuma basira na gudanar da ayyukansu. Waɗannan masu kwas na 46 a kwalejin horar da sojoji da ke Jaji kenan da suka haɗa da sojojin ƙasa, sojojin sama da kuma na ruwa, haɗa da sauran jami'an tsaro.
Sun kwashe watanni 11 suna samun wannan horo a ɓangarori daban-daban. Jami'an sun kasance cikin farin ciki da kammala wannan samun horo, domin kuwa ya buɗe musu wani sabon babi a gudanar da ayyukansu. Irin wannan liyafa na buƙatar halarta tare da sanya albarka na manyan baƙi, kamar yadda baƙo na musamman kuma babban hafsan mayaƙan sama na Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, ya alamta fara wannan bikin liyafar cin abincin dare. Ya buƙace su da su kasance masu ɗa'a, nuna ƙwarewa da kuma biyayya domin kare martabar aikin soji. Kana kuma ya musu tambihi akan buƙatar ganin suna amfani da sabbin dabaru da kuma ilimi da suka samu domin daƙile matsalolin tsaro. Dare ne da ya kasance da annuri a daidai lokacin da aka gabatar da kyauta ga baƙo na musamman a yayin wannan liyafa.
Masu kallo, da wannan rahoto ne shirinmu na Gani Ya Kori Ji na wannan mako ya kawo ƙarshe. A madadin abokan aiki na da suka taimaka har shirin ya kawo gare ku, da ni Mardiya Umar da na jagoranci gabatar muku da shirin a wannan sati nake cewa ku kasance da mu a wani sati lafiya.